Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sori. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 42. Kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da ikirarin cewa za ta yi mulki akan adalci da sanin ya kamata da amana da kyautatawa da rangwame da tausayi. Kuma gwamnatin da ta zo da ikirarin cewa ita ce gwamnati wadda za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma komi nata na akan faifai, kowa ya gani. Zuwa yanzu dai na tabbata kowa ya gani. A cikin wannan fitowa insha Allahu mutane za su yi mamakin cewa ya za a ce duk wannan fallasar da ake yi, duk wannan labaran masu sahihanci da ake yi game da sata da yaudara da cin amana da almubazzaranci da sama da faɗi da rufa-rufa, wai a ce majalisar Katsina ta yi gum, kai ka ce ruwa ya ci ta, kai ka ce babu majalisa a jihar Katsina. Mutane za su yi mamaki, amma Mahadi bai mamaki ba. Dalili, suna daga cikin waɗanda suka kawo karyewar arzikin jihar Katsina. Me yasa na faɗi haka? Ga takardu a hannuna kuma zan haska muku dukkansu, wanda za su nuna muku 'yan majalisa a matsayin 'yan kwangila. Duk shekara kowace cibiya ta je kare kasafin kuɗinta sai an baiwa majalisa cin hanci. Na taɓa baku labarin account da ake zuba masu cin hanci wanda ma'aikatar ƙananan hukumomi cikin wannan shekara 2020 April aka sa masu kuɗi miliyan 35 a cikin account ɗinsu na Keystone domin a kare kasafin kuɗin ƙananan hukumomi. Banda haka, na samo account number daban-daban na majalisa guda biyar. Na ga inda suka zama 'yan kwangila, kuma na ga inda ran da aka anso kuɗin bail out 11 billion, abin da gwamnatin Jakadan ta fari sai ta ɗauki kuɗi miliyan 480 ta ba 'yan majalisar nan. Ba aikin fari, ba aikin baƙi. Bail out aka ce an ba da don a taimaka ma jihar Katsina ta fita daga cikin ƙangi na rashin iya biyan albashi, rashin iya biyan fensho, rashin iya biyan kuɗin 'yan kwangila. Sai ga an ƙware da ɗaukar kuɗi miliyan 480 aka bai wa 'yan majalisa daga cikin kuɗin da aka kawo na bail out, wanda bayan kwana biyu an kawo da kawo kuɗin nan ba a yi ma kowa hidima sai da aka fara ba su wa'annan kuɗaɗe. Na biyu, za a haskaka muku wannan abu. Ma'aikatar SUBEB a shekara ta 2017, 2016, 2018, duk sai da aka fitar ma 'yan majalisa, kowane ɗan majalisa da kwangila, kuma kowane ɗan majalisa ya kawo kamfanin da za a ba da kwangila da sunansa. Kuma da yake abin akwai kamun Allah, da na diba asusun ajiyar kowanensu, sai gashi inda kamfanin nan ke sa masu kuɗi tun ma kafin a aikin nan. Sannan sai ga bincike ya nuna akasarin kwangilolin nan idan ka je ka ga da aka yi su, wallahi sai ka yi tsinuwa, sai ka Allah ya isa, sai ka barranta daga waɗannan mutane. Insha Allah ga nan da wannan muryar na sa muku kwangilolin da aka ba kowane ɗan majalisa, kwangilar da aka ba shi a 2018, kuma ina da ta 2016, kuma ina da ta 2017, kuma ina da ta 2019, ga ta nan ina typing ɗinta gaba ɗayanta. A wannan ta 2018 za ku ji abubuwan da suka faru. Wa ina aka sa wannan sunan shi? List of contracts awarded to 34 honorable members of Katsina State House of Assembly by SUBEB 2018. Haka yake 2018, 2016, 2017, 2019. Na 2016, project of infrastructure, Katsina, an ba da yin katangar makarantar Farin Yaro, an ba ɗan majalisar Katsina mai wakiltar Katsina, an ba shi ita a kan 10,397,735 da naira 735 da kobo 91. Sai ya kawo kamfani mai suna Mai Jaka and Company Limited, shi aka ba kwangilan na a madadin ɗan majalisa mai wakiltar jihar, mai wakiltar Katsina. Sannan sai mai wakiltar Rimi, ɗan majalisa mai wakiltar Rimi, shi kuma aka ba shi gyaran makaranta Are Primary School Rimi a kan 13,207,467 da kuma 50. Shi kuma sai ya kawo kamfani mai sunan Qualitrend GS Nigeria Limited. Charanci, ɗan majalisa mai wakiltar Charanci, shi kuma an ba shi aiki ya gina azuzuwa guda biyu da ofis guda ɗaya da store guda ɗaya a Yaranda Primary School Charanci akan kuɗi 8,428,775 da kuma 25. Shi kuma sai ya kawo wani kamfani mai suna Aifa Construction Nigeria Limited. Shi kuma mai Charancin ma aka ƙara ba shi wani aiki na Charanci, shi kuma ya gina toilet guda huɗu a Barangizo Primary School Charanci a kan 1,200,000. Ya ƙara ba da sunan wannan kamfani dai Aifa Construction Limited. Sai a ƙara ma shi ɗan majalisar Charanci wani aikin, shi ma ya yi toilet na manyan mutane, VIP toilet, GSS Banye, a kan 1,200,000. Ya ƙara kawo wannan kamfanin na Aifa Construction Limited. Ɗan majalisar da ke wakiltar Ɓatagarawa an ba shi ayyuka guda uku. An ba shi aikin farko ya gina azuzuwa guda biyu a Alale Primary School Ɓatagarawa. An ƙara mashi ya gina toilet guda huɗu a 'Yar Gamji Primary School Ɓatagarawa. An ƙara mashi aiki ya gina toilet guda huɗu na VIP a GSS Ɓatagarawa a Ɓatagarawa. Wannan akan na farko akan 7,129,000 da naira 26 da kuma 55. Da na biyu da na uku dukkansu akan 1,200,000. Ya kawo kamfanin Mai Jaka Company Nigeria Limited a matsayin wanda zai wakilce shi ya mashi aiki. Dan majalisar Ɓatagarawa a aiki huɗu aka bashi, an ƙara mashi wani aiki kuma ya yi toilet a GSS Tsanni, shi ma akan 1,200,000. Shi ma kamfanin Mai Jaka ya kawo Nigeria Limited. Dan majalisar da ke wakiltar Dutsen Ma an ba shi gyaran wata makaranta ta Ribi Primary School Dutsen Ma a kan 10,081,697. Sannan wani kamfani ya kawo? Ya kawo kamfanin Ɗan Sauro General Enterprises. Ɗan majalisar da ke wakiltar Kurfi an ba shi gyaran makaranta mai suna Tamu Primary School Kurfi a matsayin akan kuɗi 10,109,197. Shi kuma ya kawo kamfani mai suna Asad Global Concept. Ɗan majalisar da ke wakiltar Kaita ya an ba shi aikin gina azuzuwa guda biyu, an ba shi ayyuka guda uku. Na farko ya gina azuzuwa guda biyu da office da store a Sule na Kulema Primary School Kaita a kan kuɗi 8,428,775 da kuma 25. Sannan an ƙara ba shi aiki ya yi VIP toilet guda huɗu a GSS 'yan ɗaki Kaita a kan kuɗi 1,200,000.
Sannan an ba shi ya gina toilet na VIP guda huɗu, shi kuma akan GJSS Girka Kaita, shi ma akan 1,200,000. Duka ya kawo kamfani guda ɗaya, sunan kamfanin da ya wakilce shi Asad Global Concepts Limited. Sannan ɗan majalisar Jibiya an ba shi aiki guda ɗaya, ya yi gyaran makaranta wadda take Jibiya Maji Primary School Jibiya a kan 12,328,000 da naira 92 da kuma 85. Shi kuma ya kawo kamfani mai suna Amafar Integrated Construction Company Limited. Ɗan majalisar Batsari an ba shi ma gyaran makaranta mai suna Nahuta Primary School Batsari, wadda aka ba shi 10,081,600 da naira 600 da 81,697. Shi kuma ya kawo kamfanin Alhaji Bello Mai Kantin Sauƙi Nigeria Limited ya wakilce shi. Sannan ɗan majalisar da ke wakiltar Safana an ba shi gyaran makaranta mai suna Muniya Primary School Safana akan kuɗi 13,207,000 da naira 167 da kuma 50. Shi kuma ya kawo kamfani mai suna Naji Kamshi Nigeria Limited. Ɗan majalisa mai wakiltar Safana, mai wakiltar Ɗan Musa, an ba shi ya yi borehole guda ɗaya, ya sa mata tanki mai ɗaukar lita 200, mai 2,000, da kuma yin toilet a Mai Dabino Primary School Ɗan Musa akan kuɗi miliyan 10, akan kuɗi miliyan 1, akan kuɗi 1,313,000 da naira 602 da kuma 50. Kuma an ƙara mashi wasu ayyuka guda uku kamar haka. An ba shi aikin ya gina azuzuwa guda biyu a makarantar gidan Ɗan Kwando a Ɗan Musa a kan 7,029,000 da kuma ashirin da naira 26 da kuma 55. Kuma an ƙara mashi wani aiki na yin toilet guda huɗu a Bichi Primary School Ɗan Musa a kan 1,200,000. An ƙara mashi wani toilet guda huɗu a Hankibiri Primary School Ɗan Musa a kan 1,200,000. In aka tara gaba ɗaya, an ba shi ayyuka guda huɗu wa'anda adadinsu ya kai 11,900,000. Kuma ya kawo kamfani ɗaya mai suna Asad Global Concepts Limited, shi aka ba aikin nan a madadinsa. Ɗan majalisa da ke wakiltar Musawa an ba shi ayyuka guda huɗu. Aiki na farko shine zai gina borehole a Yera Primary School da tanki mai ɗaukar lita 2,000, Yera Primary School Musawa, a kan 1,313,000 da naira dubu da naira 602 da kuma 50. Sannan an ba shi aikin gina toilet guda huɗu na VIP a garin Sanyinna Primary School Musawa a kan 1,200,000. Sannan an ba shi ya gina azuzuwa guda biyu a Fulalawa Primary School Musawa a kan 7,029,000 da naira dubu ashirin da tara da naira ɗari da naira 26 da kuma 55. Sannan an ba shi ya gina toilet na VIP a GGSS Jikamshi Musawa a kan 1,200,000. Dukansu ya kawo wani kamfani mai suna Ɗan Sauro General Enterprises a matsayin kamfanin da zai wakilce sa. Ɗan majalisar Matazu an ba shi gina azuzuwa guda biyu a makarantar gidan Ƙwairo Primary School Matazu a kan kuɗi 7,029,000 da naira 26 da kuma 55. Kuma shi ya an ƙara mashi wani aiki guda uku na Matazu ɗin. An ba shi ya gina borehole mai yawan tankin lita 2,000 a Matazu MPS Matazu a kan 1,313,000 da naira 604 da kuma 50. Kuma an ƙara mashi aikin wata borehole ɗin kuma wadda zai yi a Gwarjo Primary School Matazu a kan 1,313,000 da naira 602 da kuma 50. An ƙara mashi wani aiki ya gina toilet guda huɗu a Katun Primary School Matazu a kan 1,200,000. Shi ma ya kawo kamfani ɗaya sunan shi Jikan Mai Lambu General Enterprises a matsayin kamfanin da ya wakilci ɗan majalisar Matazu. Sannan Ɗan majalisa mai wakiltar Ɗanja an ba shi ayyuka guda uku, shi ma kamar haka. An ba shi aikin gina azuzuwa guda biyu a tashar Gero Primary School Ɗanja a kan miliyan 7 da naira 29,000 da kobo 26 da naira da kobo da naira 26 da kobo 55. Sannan an ƙara mashi aiki na gina toilet guda huɗu a Gagaro Primary School Ɗanja a kan miliyan 1 da dubu 200. An ƙara mashi wani toilet guda huɗu a GJSS Tandama a kan kuɗi miliyan 1 da dubu 200. An ƙara mashi ya gina wata borehole a ɗan mai gauta Primary School Ɗanja a kan kuɗi miliyan 1 da dubu 313 da naira 602 da kuma 50. Shi kuma ya kawo kamfanin Asad Global Concept a matsayin kamfanin da zai wakilce shi. Ɗan majalisar Bakori an ba shi ayyuka guda huɗu, shi ma kamar haka. Azuzuwa guda biyu a Riga Ardo Nomadic Primary School Bakori akan kuɗi miliyan 7 da dubu 29 da naira 26 da kuma 55. Sannan an ba shi ya gina toilet guda huɗu a Liman Primary School Bakori akan miliyan 1 da dubu 200. An ba shi ya gina borehole da tanki mai ɗaukar lita 2,000 a Tamarki Primary School Bakori akan miliyan 1 da dubu 313 da naira 602 da kuma 50. Kuma an ba shi ya gina construction of three sets of games village, kayan wasanni, a makarantar Girls Pre-Primary School Bakori akan dubu ɗari takwas da naira ɗari dubu ɗari takwas da ɗaya da naira 499 da kuma 98. Kuma ya kawo kamfanin ASG General Merchant a matsayin kamfanin da ya wakilce shi. Ɗan majalisar Malumfashi an ba shi yin katanga a Ɗan Yaro Primary School akan kuɗi miliyan 10 da dubu 173 da naira 240 da kobo 78. Kuma ya kawo kamfanin ASG General Merchants Limited a matsayin kamfanin da ya wakilce shi aka anshi kuɗin nan. Dan majalisar Kafur an ba shi aiki guda uku. An ba shi gina azuzuwa guda biyu a Korasawa Nomadic Primary School Kafur akan kuɗi miliyan 8 da dubu 428 da naira 775 da kuma 25. Sannan an ƙara mashi aiki na yin toilets guda huɗu a GJSS Gozaki Kafur akan kuɗi miliyan 1 da dubu 200. Kuma an ƙara mashi wani toilet akan GJSS Yaro Bori Kafur akan kuɗi miliyan 1 da dubu 200. Shi ma ɗan majalisar Kafur ya kawo kamfanin ASG General Merchants a matsayin kamfanin da ya wakilce shi aka anshi wa'annan kuɗi. Sannan ɗan majalisar Funtuwa an ba shi aiki guda uku. An ba shi gina katangar Primary School ta Karofi Primary School Funtuwa akan miliyan 8 da dubu 885 da naira 625. Sannan an ƙara mashi aikin gina toilet na Dogon Awo Primary School akan miliyan 1 da dubu 200. Wani kuma toilet a Ɗan Kawo Primary School miliyan 1 da dubu 200. Shi ma ya kawo kamfani mai sunan Naji Kamshi Nigeria Limited a matsayin kamfanin da ya wakilce shi. Ɗan majalisar da ke wakiltar Ɗandume an ba shi yin kujeri na 'yan makaranta guda 484 a Mahuta Primary School Ɗandume akan kuɗi miliyan 11 da dubu 180 da naira 400. Kuma ya kawo kamfanin Naji Kamshi Nigeria Limited. Sannan ɗan majalisar da ke wakiltar Faskari an ba shi ayyuka guda biyu. Ɗaya, ya gyara makaranta 'yar malamai Primary School Faskari akan kuɗi miliyan 12 da dubu 328 da naira 92 da kuma 50. Sannan ɗan majalisar da ke wakiltar ya an ƙara mashi kuma wani aiki na gina toilet guda huɗu a Command Primary School akan miliyan 1 da dubu 200. Ɗan majalisar da ke wakiltar Daura an ba shi yin katanga a makarantar Kanti Primary School Daura akan kuɗi. Ɗan majalisar Faskari ya kawo kamfani mai suna Amafar Nigeria Limited. Ɗan majalisar Daura da aka baiwa ginin katangar Primary School ɗin Kanti Primary School akan miliyan 10 da dubu 375 da naira 632 da kuma 42 ya kawo kamfani mai suna Hatram Nigeria Limited. Ɗan majalisar Mai Aduwa an ba shi ayyuka guda uku. Ɗaya daga cikin ayyukan shine gina azuzuwa guda biyu Abula Primary School Mai Aduwa akan kuɗi 8,428,000 da naira 775 da kuma 25. Kuma an ƙara ba shi aikin gina toilet guda huɗu a Isa Primary School Mai Aduwa akan miliyan 1,200,000. Kuma an ba shi ya gina wani toilet na VIP a Yarima Jatau Primary School Mai Aduwa akan miliyan 1,200,000. Ɗan majalisar Mai Aduwa ya kawo kamfanin Crytrax Construction Nigeria Limited a matsayin kamfanin da ya wakilce shi. Sandamu, mai wakiltar wanda Sandamu, an ba shi gyara makarantar Kwasarawa Primary School Sandamu a kuɗi miliyan 12,328,000 da naira 92 da kuma 50. Kuma ya kawo kamfanin Naji Kamshi Nigeria Limited a matsayin kamfanin da ya wakilce shi. Ɗan majalisar da ke wakiltar Ɓaure an ba shi ayyuka guda uku. Ɗaya daga ciki shine gina azuzuwa guda biyu a Taramnawa Primary School Ɓaure akan kuɗi miliyan 8,428 da naira 775 da kuma 25. Kuma an ƙara mashi aikin gina toilets guda huɗu a GJSS Garki Ɓaure akan miliyan 1,200,000. An ƙara mashi gina borehole mai da tanki na mai ɗaukar lita 2,000 a wanda zai a makarantar 'Yan Duna 1 Primary School Ɓaure akan miliyan 1,313,000 da naira 602 da kuma 50. Shi mai wakiltar Ɓaure ya kawo wani kamfani mai suna Manhaf Global Concept Limited. Ɗan majalisa mai wakiltar Zango an ba shi ayyuka guda biyu: gyaran makarantar Badaƙe Primary School Zango akan miliyan 13,207,000 da naira 467 da kobo 50. An ƙara ba shi gyaran wata makaranta Rogogo Primary School a matsayin Rogogo Gabas Primary School Zango akan kuɗi miliyan 13,207,000 da naira 167 da kobo 50. Shi kuma aikin farko sai ya ba Nafsa General Enterprises, aiki na biyu sai ya ba Alhaji Bello Mai Kantin Sauƙi. Ɗan majalisar Mashi an ba shi ayyuka guda uku. Ɗaya, ya gina azuzuwa guda biyu a Kudadama Primary School Mashi a kan miliyan 8,424,800,775 da kobo 25. Sannan an ƙara mashi aikin gina toilet guda huɗu a Kudadama Primary School Mashi akan kuɗi miliyan 1,200,000. Sannan an ƙara mashi ginin wani toilet na VIP akan Faɗi Kurji Pre-Primary School akan kuɗi miliyan 1,200,000. Shi wannan ɗan majalisa mai wakiltar Mashi ya kawo kamfani mai suna Ɗan Sauro General Enterprises a matsayin kamfanin da ya wakilce shi. Ɗan majalisa mai wakiltar Dutse an ba shi aiki guda ɗaya, wanda gyaran makaranta ne ta Nasarawa Primary School Dutse akan kuɗi miliyan 10,081,000 da naira 697. Ya kawo kamfanin ASG General Merchants. Sannan ɗan majalisar ke wakiltar Mani an ba shi gina azuzuwa guda biyu, an ba shi ayyuka guda uku. Na farko, ya gina azuzuwa guda biyu a Damawa Primary School akan kuɗi miliyan 8,428 da kobo 70 da kobo da naira 775 da kobo 25. Sannan an ba shi aikin gina toilet guda huɗu a Damawa Primary School akan miliyan 1,200,000. An ba shi aikin gina borehole mai tanki lita 2,000 a Duwan Primary School Mani akan kuɗi miliyan 1,313,000 da naira 602 da kobo 50. Shi ma kawo kamfanin Alhaji Bello Mai Kantin Sauƙi Nigeria Limited a matsayin kamfanin da ya wakilce shi. Dan majalisar da ke wakiltar Bindawa an ba shi aiki guda uku. Na farko, an ba shi gina azuzuwa guda biyu a Gobirawa Primary School akan Bindawa akan miliyan 8,428,000 da naira 775 da kobo 25. Sannan an ƙara mashi aikin gina toilet guda huɗu a Gimi Primary School Bindawa akan miliyan 1,200,000. An ƙara mashi aikin gina wani toilet a Kiliku S Sabon Gawo Primary School Bindawa akan miliyan 1,200,000. Kuma ya kawo kamfanin AA Haruna and Sons Nigeria Limited a matsayin kamfaninsa. Sannan ɗan majalisar da ke wakiltar Kankiya an ba shi ayyuka guda uku. Na farko, ya gyara azuzuwa guda biyu a wata makaranta mai ƙauyen Dawa Primary School Kankiya a matsayin kuɗi a kuɗi 8,428,775 da naira 775 da kobo 25. Sannan an ba shi gina toilet guda huɗu a gadar Buba Pre Primary School Kankiya a matsayin kuɗi 1,200,000. An ƙara mashi gina wani toilet a matsayin GJSS Kankiya a kuɗi 1,200,000. Shi ma ya kawo kamfanin ASG General Merchants a matsayin kamfaninsa da mai wakiltarsa. Ɗan majalisar Ingawa an ba shi gyaran makaranta Gamji Primary School Ingawa akan kuɗi 10,181,181,900 da naira 181,697. Sannan ya kawo kamfanin Naji Kamshi Nigeria Limited. Dan majalisar da ke Kusada an ba shi ayyuka guda uku. Na farko, gina azuzuwa guda biyu a Mai Rana Primary School Kusada a kan 8,428,775 da kuma 25. An ƙara mashi aiki na gina toilet guda huɗu a Baurawa Primary School Kusada a kan 1,200,000. An ƙara mashi wani aiki na yin borehole mai cin mai tare da tanki mai cin lita 2,000 a kan GSS Ƙofa GJSS Ƙofa Kusada a kan kuɗi 1,313,605 da naira 50. Shi kuma ya kawo Murade Engineering Limited. Dan majalisa da ke wakiltar Kankara an ba shi ayyuka guda huɗu. Ɗaya, gyaran gina azuzuwa guda biyu a Matsiga Primary School Kankara akan kuɗi 7,029,026 da kobo 55. An ƙara mashi wani aiki na gina borehole, ita ma mai cin tanki a 2,000 akan wanda zai anuhu, wanda ya ce ya Anuhu Primary School Kankara akan 1,313,602 da kuma 50. An ƙara mashi wata borehole ita kuma a Kurɓa Primary School, ita ma akan 1,313,602 da kuma 50. Kuma an ƙara mashi wata borehole a GJSS Tudu Kankara akan kuɗi 1,313,602 da kobo 50. Ya masu kallon mu, 'yan uwa, in kuka buga adadin wannan aikin da aka ba 'yan majalisa, ya kama miliyan 378 da naira 618 da dubu da dubu ɗari shida goma da miliyan 378 da dubu 618 da naira 434 da kobo 76. Wai wa'annan su ne 'yan majalisar da suka yi rantsuwa da Alƙur'ani za su ba da wakilci. Wallahi cikin ayyukan nan ku je ku gani, na faɗi garuruwa, na faɗi makarantu. Ku 'yan garin nan ku je ku diba garuruwan nan, ku je ku duba makarantun nan, ku ga an yi ayyukan nan. Wannan na daga cikin abubuwan da ya kama Katsina karewa ta tattalin arzikin ƙasa. Daga inda aka samu ɗan majalisa wanda ya kamata ya tsawata idan ba a yi aiki ba, ya koma shi ne ɗan kwangila, shi ne ke kawo 'yan kwangila, shi ake ba kuɗin nan. Yaya za a idan ba aiki ya tsawata ba? Ba zai tsawata ba. Wallahi haka aka yi masu shekara ta 2016, haka aka yi masu shekara ta 2017, haka aka yi masu shekara ta 2019, haka aka yi masu shekara ta 2018. Duka idan ka buga zuwansu ɗin nan, an ba su ayyuka na SUBEB na biliyan 1 da miliyan 700. 'Yan majalisar jihar Katsina, wallahi daɗin gobe saurin zuwa. Wallahi wannan cin amana ne. Wallahi ba a zaɓe ku wakilci ba don ku yi kwangila, ba a zaɓe ku wakilci ba don ku anshi cin hanci kafin ku yi passing budget. Ba a ba ku, ba ku nemi wannan matsayin ba don ku kawar da kawunan ku lokacin da ake ɓarna, ake sata, ake taɓargaza, ake ha'inci, ake sama da faɗi. Shi ya sa kuka yi shiru, kuka kasa yin komi akan al'amarin maganar Mahadi. Kuma shi ya sa ba ku da bakin kirana. Idan kun kira ni, abin da zan gaya muku kenan, wannan abin da kuke yi shi ne zan fara gaya muku a bayyana jama'a. Na san ba za ku iya kirana ba.
Ba ku da ƙarfin halin kirana, in kuma kun isa ku kira ni. In na zo za a ɗauki dukkan jaridu da gidajen rediyo da talabijin. In ba ku iya biya, ni zan biya. A nemi gidan talabijin guda 10, gidan rediyo gida guda 10, kafafen watsa labarai na ƙasashen waje guda 4 da kuma gidajen jaridun Najeriya su zo a yi abin nan kai tsaye. Kowanenku in kira sunansa, in faɗa mai kwangila da aka bashi, in hiɗe mai account number ɗinsa, in hiɗe mai na ga wasu kuɗaɗe daga cikin waɗannan kamfanonin sun shiga cikin account ɗinku. Ku kuma a kai tsaye ku ce mutane ƙarya nake yi. A hankali duk sai na buga duk account ɗinku da na gani na akwai kuɗin kamfanin da ya maka aiki a ciki, wallahi sai na buga shi mutanen jihar Katsina kun sun gani. Mutanen jihar Katsina ba ku da wakilai, ba ku da wakilci, ba ku gane ba, ba ku sani ba. 'Yan kwangila ne suka yi muku shiga butu kuka zaɓe su a matsayin wakilai. Yanzu ya tabbata cewa ba ku da wakilai sai 'yan kwangila. Kuma abun baƙin ciki ma, in an kwangilan nan an samu kuɗin nan, an ma daina zowa wurinku saboda gudun kada ku nemi kuɗin ragon suna ko kuɗin makaranta ko kuɗin asibiti. In an sace ku ko an sace 'yan uwanku, ba wanda ke ba da gudunmuwa wajen an so ku, sai dai ku sai da gonaki, ku sai da dabbobi, a yi karo-karo na 'yan uwa da abokan arziki a karɓo ku. Ana karɓo ku, kun shiga cikin halin talauci. Yanzu iya mutanen da aka talauta a ƙauyukan jihar Katsina, ƙananan hukumomi 34, daga sata ta mutane da sata ta dabbobi ba su da iyaka. Amma ba ruwan 'yan majalisar ku, suna nan gwamnatin jiha ta sai musu sababbin motoci, suna nan sun gina gidaje manya-manya a cikin Katsina. Idan ka je Barhin, wallahi sai ke tsammanin Dubai kake, ko ke tsammanin kana Singapore. Irin gidaje da ake ginawa Barhin, kai ka san hankali baya ɗauka. Kuɗi ne na ha'inci, kuɗi ne na zalunci, na sata, na cin na yaudara, na cin amana ake irin wannan gidajen. Allah ya tabbatar da gaskiya. Duk za a bar gidajen nan, duk za a bar motocin nan, kuma daga ƙarshe wallahi wurin shi za a koma. Wallahi. Summa ilaihi turja'un. Wallahi wurin shi za a koma, kuma 'yan majalisa za a koma, kuma gaban Allah sai kun zo da sunayen, sai kun dai zo da ranar da kuke rantsuwa da Alƙur'ani, hoton ku muraran zai zo, da ran da kuka shiga ofis, da duk wani ƙulla-ƙulla da kuke na sirri na cikin kwamiti wanda ba ku so a sani, da dukkan kwangilolin da kuka yi, da dukkan kamfanoninku, da dukkan kuɗin da kuka karɓa a madadin mutanen da kuke ce za ku wakilta kuma ba ku kai musu kuɗin nan ba, duk sai Allah ya tada ku a wannan. Ya Ubangiji Allah, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mu talakan jihar Katsina, Allah ka kawo talakan jihar Katsina ɗauki, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafaka. Allah ba su da gata sai wurinka, ba su da lema sai lemarka, ba su da inuwa sai inuwarka, ba su da mafita sai mafita daga gare ka. Allah ka ba su mafita, Allah ka sa su ƙarƙashin lemarka, Allah ka taimake su, Allah ka yassare masu, ka sa masu mafita domin girman zatin kai Allah. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da